Sunana Yunusa Sani, ina zaune a nan Abuja. Ni ɗan gwagwarmaya ne ko kuma mai ƙoƙarin yaƙi da kwararowa hamada da kuma sauyin yanayi, musamman a yankin arewacin Najeriya. Dalilin da yasa na yi amfani da keke don abubuwa guda biyu. Na farko, samun attention ɗin mutane. Misali, idan kana son ka aika saƙo ga mutane, kana son mutanen su saurare ka. So don samun attention na mutane shi ne tunanin amfani da keke. Misali, idan mutum ya je an amfani da keke da Abuja zuwa wata jiha mai nisa, zai so ya tambaya me dalili. So idan ya tambaya wannan dalilin, zan ƙoƙarin amfani da wannan dama don isar mai da saƙon da nake yi na sanin illar sauyin yanayi, sannan kuma a ɗauki matakai. Bayan samun attention na farko, abu na biyu da nake so na yasa na amfani da keke don koya mutane ko kuma nuna mutane muhimmancin amfani da keke maimakon amfani da abin da ke gurɓata muhalli. Saboda ni ina tafiyan nan ne don kira ga mutane kan gyara muhalli. So ya kamata, tunda ina kira ga gyara muhalli, bai kamata kuma ina kira a gyara muhalli kuma ina amfani da mota ko mashin don kuma ina ɓata muhalli. Shi yasa na amfani da keke. A ba magana rashin kuɗi, kawai attention nake so, kawai don in jawo hankalin mutane ne, ba wai don rashin kuɗi. Ai kuɗin da nake kashewa da keken ma ya fi amfani da mota ma. Saboda in baka da ma kuɗi ba ka iya wannan aikin ba. Saboda ina kama hotel, ina amfani da abinci da yawa da sauransu. So dole sai kana da kuɗi zaka yi wannan abu. So ba rashin kuɗi ba ne. Gaskiya wannan abun ni na sa kaina, so mafi yawanci dama na shirya mashi, na riga na yi budget yadda kuɗaɗen da zan kashe a wannan aikin. So mafi yawanci ba wani ya sa ni ko kuma ya ce yake biya na don wannan aikin ba. So ni na sa kaina, kuma dama na yi budgeting ɗin kuɗin da duk zan kashe a kan wannan aikin. A halin yanzu na je kaman jiha huɗu ko kuma ma biyar in an haɗa da nan Abuja. So a jihohin da na je banda Abuja jiha huɗu ne. Akwai jihar Kaduna, akwai jihar Kano, akwai jihar Jigawa, akwai kuma jihar Katsina. Mafi yawanci abin da nake yi, nakan samu mutane akan duk inda naga taron mutane, su mafi yawanci kamar ma masu magana, wasu suna da labari na sukan tsaye da ni. So nakan tara mutane da yawa in nuna masu illar sare itatuwa, sannan in nuna masu muhimmancin shuka itatuwa, sannan in nuna masu muhimmancin kowa ya ba da gudunmuwarsa don daƙile wannan matsala ta gurɓatar muhalli da kuma sauyin yanayi. Ƙalubale guda uku zan ce na fuskanta. Na farko dai, a ruwa ya doke ni tsakanin Abuja da Kaduna sosai, wajen kwana 3 jikina kayana bai bushe ba. Sannan abu na biyu, a tayoyi na a tip ɗina ya ta fashewa, na canza kamar tip guda biyar tsakanin Abuja zuwa Kaduna kaɗai. So wa'annan su ne. Sannan ƙalubale na uku wanda shine ya fi ban wahala shine da na je wani gari a Bichi Local Government a jihar Kano, aka hana ni masauki. Mafi yawanci duk garuruwan da na je akan bani masauki, ana maraba da ni, kamar wasu ma har gidan hakimi za a kai ni. So na ɗauka kamar normal sauran garuruwa ne. Sai wajen isha'i na je gidan sarkin garin, a hakimin a cikin garin Bichi, sai aka ce bai nan, sai aka ce in jira ya zo. Bayan na ɗan jira zuwa ƙarfe 10 dare sai ya zo. Da ya zo ya na mai bayani ga abin da nake yi. So ya ce abu ne mai kyau, amma ya fara tambaya wasu takardu da miye da miye. Na ce gaskiya wasu takardun na baro su a Kaduna, wasu ba sa nan. Ya ce to in dai ba takardu ba zai aje ni, amma zai ban shawara ko in sauri in tafi birnin Kano ko kuma in tafi police station. Na je police station, police station su ma suka ce ba ajin baki ba tsarin su ba ne, don haka suna ɗaukar risk ne, don haka ba su ɗauke ni ba. Na ruga wani hotel a FC Beach, nan ma na je suka hana ni ɗaki, kuma ƙarfe 12 dare, 12:30, kuma ban san kowa a garin. So kawai na je wajen inda ake bus stop na Bichi, Allah ya taimake ni na samu mota na hawa na wuce birnin Kano. Idan je birnin Kano, na je na kama hotel ɗina na kwana. Babban guri na shine a wannan aikin shine in ga an mun yaƙi wannan kwararowar hamada a arewacin Najeriya. So a babban guri na kenan.